Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da malaman addinin Musulunci ke ci gaba da yin tsokaci a game da halin da ake ciki na matsin rayuwa a Najeriya, wanda ta kai ga ana shirin yin zanga-zanga nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. A yanzu haka shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, shi ma ya fito ya yi tsokaci game da matsin rayuwa da ake fama da shi a Najeriya, tare da kuma shirin wannan zanga-zanga da ake shirin farawa a Najeriya sakamakon wannan matsanancin tsadar rayuwa da ake fama da shi a ƙasar Najeriya. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin wannan tsokaci da Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa Nasiru Sunna da ya yi a game da halin da ake ciki da kuma zanga-zanga da ake shirin yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A taƙaice, wato wannan ɗan kira ne zuwa ga al'umma da jan hankali game da halin da al'umma muka faɗa, musamman a yankinmu na nan Najeriya da sauran Afirka, na tsananin rayuwa da tsadar rayuwa da kuma ko in kula na wasu daga cikin wanda suka cancanci su jagoranci al'amari akan irin wannan al'amari, da kuma sha'ani da ake na shirye-shirye na batun zanga-zanga. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a Qur'ani: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashshiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alal haƙiƙa wannan zamanin ya kai a yi ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duba da irin tsananin rayuwar da ake ciki. Halin ya munana, duk yanda za a faɗi al'amarin abin ya wuce haka, sai dai wanda Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi, to shi dama bai ma san halin da ake ciki ba. Amma ya kamata a ce ko da a ce shugaban ƙasa ne a irin wannan lokacin, ya zamto kunnensa bai yi nesa da al'ummansa ba, domin da yawa rashin sanin halin da al'umma suke ciki ya sa shugabanni suka gafala ga sauke nauyin da ya kamace su. Amma kamar mu al'umma da yawa da muke cikin jama'a, muke ganin yau da gobe, kowa ya san kukan iri ɗaya ne. Idan ka duba irin rayuwar da ake ciki, rayuwar ba za ta iya misaltuwa ba, domin duk yanda ake yi ɗan adam baya son kai ƙara wajen Ubangiji, a wajen wani ba Allah subhanahu wata'ala ba. Amma za ka ga wanda da yakan ɗauki nauyin mutum 1000 a ƙarƙashinsa, yanzu yana neman mutum 10 ya gagare shi. Wanda yake ɗaukan mutum 10, yanzu mutum uku suna neman su gagare shi. Wanda yake ɗaukan mutane uku, yanzu shi ma yana neman yanda zai iya ci abinci sau uku a rana. Bala'in ya kai inda ya kai, tsananin rayuwa na abinci ya yi tsanani, yawan yunwa, ga tsoro, ga mutuwa ta kowane irin sababi, cututtuka kala-kala. Wannan abu na farko da abin da ke faruwa, mun sani cewa gwamnati su ne na farko ya kamata a ce sun yi abin da ya kamata, musamman shugaban ƙasanmu na yanzu, a shugaba Bola Ahmed Tinubu. Da yawa an masa kyakkyawan zato, duba da irin lokacin da ya riƙe wato Lagos, mun ga irin abubuwa na ci gaba da ya kawo garin da yadda ya tsara tsarin tattalin arziki da makamantansu. Wannan yana cikin abubuwan da ya sa da dama al'umma suka yi tsammanin cewa idan har aka bashi Najeriya zai kawo abin da ya yi wa irin Lagos a wannan shekarun. Duk da cewa Najeriya ba Lagos ba ne, amma kuma akan wato kwatanta da mai kama, akan yi kota a ga yadda kawo ci gaba al'ummanka da makamantansu. To amma gaskiya irin wannan yanayin, wato za a iya cewa abin da ya kamata shugabanni su yi, la'alla koko wanda suke ba su shawari, koko wanda suke makusantansu, sun kau da kai ga asalin dalilin da yasa aka zaɓe su. Kowa ya sani cewa al'umma sun zaɓi gwamnati ne domin su samu sauƙi. Halin da aka wuce a baya na tsananin rayuwa wanda aka nemi ya zamto wannan hali ne mai sauƙi, aka raja'a da irin wa'azuzzukan da malamai suka dinga yi, wanda wa'innan abubuwa ya sa kowa ya dinga ganin cewa insha Allahu za a koma gida ne wanda yake mai kyau.
An kulle boda a irin wannan yanayi, ya zamto abinci ya tashi, ya yi tsananin tashi. An tada man fetur, man fetur wanda wato ana kaman sayan shi 300 ko 400, yanzu man fetur ya koma sai adadin da ka ji. Man fetur yana 700, yana 800. Mu ma wadda ka ga an ce an sha mai yau, a sha mai a 600, wani ya sha 800. An ce gwamnati ta yi yanayin man fetur, ta ce man fetur ko 600 ne zuwa da 20 ko kuma fin haka. To amma kuma abin mamaki, sai ka ga gidajen man idan ka je kowanne da irin litan da ake basu. Idan dai gwamnati da gaske take yi, ya kamata gidajen mai kowanne a yi musu doka yanda ta bayar a 600. To ya zamto kar abin ya zamto ya yi tsananin da za a ce kuma ana doubling, kuma ba tare da gwamnati tana da ikon ta dakatar da wani abu, tana da ikon ta sa hannu akan lamarin, ta saka hannu. Abinci a yau za ka ga an ce ga yanda abinci yake, gobe za ka ga ya tashi. Idan ka je sayan abu da safe abin 7,000, sai ga da rana ya koma 10,000. In ka bar shi ya kwana sai ga ya koma 12,000. Abubuwan da ake saya shekara 2 baya ma, shekara 2 akwai abin da ka saya 7,000, yanzu in ka koma sai ga ya koma abin 30,000. Wannan wani irin rayuwa ne za a yi? Bayan neran nan kullum darajar ta ƙasa yake yi, sannan abincin kansa ba samuwa yake yi ba, babu tsananin noma ɗin balle a ce akwai, ya zamto akwai yankunan da babu tsaro balle su samu masu noma abinci. To a lokacin da gwamnati ta ya kamata ta jibinci dukkanin irin wannan al'amarin, to sai ya zamto kamar an rasa shawari da ya kamata a isar. Da a ce yanda malamai suka yi ƙoƙari wajen haɗa muryoyi da kiran al'umma da abin da ya dace lokacin zaɓe, haka ya kamata ce an haɗa murya wajen kira ga hukuma lokacin da suke gabatar da gwamnati. Duk da cewa tsakani da Allah, da yawa 'yan siyasa suna amfani da malamai ne a lokacin da suke neman kujera. Idan kuma sun samu kujera, sai kaga kai ne za ka dinga kiran wannan, ka kira wancan, ka kira wannan, sai ya ga dama ya ɗauka. Sai ka gani mutum wato an maida malaman kawai kaman da an riƙe 'yan barandan siyasa. To yanzu kuma malamai da yawa su aka maida su 'yan barandan siyasa, za a yi amfani da su lokacin da ake so. To bayan nan kuma sai in an ga dama ya zamto ma sun samu daman kiran waya, balle a ce kuma su je zuwa ga ofis ɗin da ake. Wannan su ma daga laifin malaman ne da kuma rashin tausayi na su shugabannin. Ya kamata shugabanni su buɗe ƙofofi na sauraron shawara, su sani cewa zaɓen su aka yi su yi wa al'umma abin da al'umma suke so ba abin da suke so ba. Yanzu kamar matsalar rufe boda, an rufe bodan nan da niyan a samu sauƙi ne na rayuwa, da niyan cewa manoma su yawaita, da niyan abinci ya sauka, da niyan a samu tsaro. Amma sai zama rufe bodan nan ba abin da ya kara sai tashin doron zabi na abinci. Kawai abinci tashi yake fu, ba shi da wani tsari, ba shi da wani yanda za a yi, duk abin da ya tashi ba ya saukowa. To wannan me ya kamata a yi? Al'umma suna ta kuka, a buɗe boda, a buɗe boda, a buɗe boda. Sai a buɗe bodar, sai a buɗe bodar. Tunda an jarraba abin bai yi ba, dama dan al'umma a samu sauƙi ne, to al'umma ba samu sauƙi ba. An ce an cire tallafi, subsidy, domin wasu mutane ne 'yan kaɗan da suke amfana. Sai ya zamto kuma ba mutane kaɗan ne suke amfana ba, domin subsidy ya nuna cewa al'umma a yanzu kukan da suke yi, a cinye subsidin, mutum ɗaya ma ya cinye subsidin, in ya cinye subsidin su dai su rayu. Domin akan a ce mutane kaɗan suna ci, al'umma kuma suna samu su ci da sauƙi, sun fi son haka akan a ce mutane kaɗan ɗin ba su ci kuma al'umma suna sake faɗa cikin tashin hankali. Wannan hakika wajibi ne hukuma da shugabanni, tun da kan shugaban ƙasa, 'yan majalisu, sanatoci, da kuma dukkanin wanda yake da wani mukami, ko SA ko PA ko minista, dole ne su zauna su duba halin da al'umma suke ciki, da gwamnoni wanda su ne suke riƙe da jihohi, su duba irin yanayin da al'umma suke ciki na tsananin rayuwa. Duk wanda ya ce maka zai shiru, to zai shiru ne in ma don wasu dalilai, in ma ko ya ci shi ya ƙoshi, in ma ko kuma yana tsoron ya faɗi gaskiya, in ma munafiki ne. Domin wannan yanayin kowa ta buga, domin idan kai bata taɓa ka ba, kana ganin makwabcinka. Idan kai makwabcinka ya sha, kai ka sha, to kana ganin wanda suke kokawa, ko da a ce a cikin midiya ne. Kai yanayin ya wuce hankalin mutane. Halin da Najeriya take ciki, a ce yau albashi wanda minimum wage na albashi bai wuce 30,000 ba. A rana mai mata ɗaya idan zai ci mudu ɗaya, mudu ɗayan nan zallan shinkafa tana 2,000. 2,000 ɗin nan ka auna ta da 200 ne ma in ana neman wato wai madaidaiciya kenan. In an wuce kuma aka je Caroline, wannan ba su ake magana, su basmati ba su ake magana ba, shinkafa mai kyau wanda ba tsinta ta tana 2,000. Ina ga maganan karyawa?
Abin da za su yi breakfast da shi. Ina ga abin da zai kula da abin da ya shafi rashin lafiya, ya maganan sutura, ya maganan ɗawainiyan zuwa wajen aikin in ma'aikaci ne. To nawa ne ma'aikata a cikin Najeriya? Idan ka tara mutum 100,000, to za ka samu 77,700 ba su da aikin gwamnati. Sannan kuma talakawa ne, ba su da aikin yi, ba su da sana'a. Sai ya zamto maroƙa sun yawaita, wanda zamanin la Allah an kai a kai zamanin da hukunci ma ya kamata a ɗauke shi wa al'umma. Za ka ga mutum yana tafiya sai da zunzurutun damuwa, bai ma san gabar yake kallo ko yamma ko kudu ko arewa ba. Mutum zai shiga gida ya koma bai san ina zai je ba. Ya kai ga cewa ko labarin da wani ya bani daga cikin yan uwana, wanda wannan labarin ranan yana kuka yake ban wannan labarin, tsananin da rayuwar al'umma suka shiga. Ana jin labarin a wani waje, ya ce ya je ne sai zai wuce, sai ya je na son ya sayi fulawa. Da ya tsaya, sai ya tsaya a wajen, sai ga akwai kamar layi. Sai ya ji wani mutum yana tambaya, "Malam, a bani shinkafa gwangwami uku, a bani wake gwangwami ɗaya." Wani irin cefane da ya gani gabaki ɗaya abin bai kai mutum ɗaya ci ba. Ya ce, "Ai ina so in kai gida ne, ko yaya ne a dafa, domin yara na yara suna nan mutum 17 a gida, amma abin da bana so shine su ce yau baba bai kawo mana abinci ba." Kawai shi abin da yake so ya riƙe a gidansa kenan, ya riƙe kimar cewa 'ya'yansa kar su ce gidansu babu abinci don su je wani waje bara. Ya ce abin sai ya ɗaga masa hankali, ya iya abin da zai iya don ya taimaki wannan. Yana tsaye sai ga wani malami ya zo, ya ce ya san shi, ya zo a cikin wani yanayi amma shi bai ma iya gane masu waye a wajen ba. Sai ke cewa, "Malam, nawa ne mudun kaza?" Tambayan mudun kawai da ya ji an gaya mai kuɗin, kawai sai ya tubuta ashar, bai ma sanya ashar din ba, kawai sai ya wuce, bai ma tsaya ya sai abin da zai saya ba. Ya ce wannan abin hankali na sai ya tashi. Ya ce to ya duba can kawai sai ga yara sai eban ƙasa suke yi, suna tarawa a leda, suna wawan ƙasa suna tarawa a leda. Sai yake musu fara, "Kai ku hatse, kai ku hatse." Sai mai sayarwan ya ce masa, "A ka tsaya, ai wannan ni na ba su dama yanzu." Ya ce, "Ka ba su daman ɗiban ƙasa?" Ya ce, "Ai ba ƙasa ba ne, shinkafan da yake zuba a ƙasa ne suke ɗeban shi da ƙasan. In sun ɗeba da ƙasa su tara su kai wa iyayensu a gida. In sun kai wa iyayensu a gida, he mata su rege ƙasan, su rege shinkafan. Abin da aka samu gwangwami biyu ko gwangwami uku a gidan za a yi murna a dafa. Shi yasa wa'innan ɗin ma zaɓen su ne a cikin yaran da suke zuwa." Ya ce wallahi sai kuka ya kama shi, ya gagara ma sayan abin da ya zo saya. Wannan kaɗan kenan daga ciki. Ina ga yadda muke ganin labaran wanda suke jika kunun ruwan da aka yi ɗan wake, za su je su ebi ruwan su zuba mata siga, a hakan sun samu ƙoƙarin sai siga kenan su sha a matsayin sun sha kunu. Ina wai gidajen da ake yanzu an manta da a ci abinci sau uku? Ina wa'inda mutum zai fita ne kawai ya bar gidan, iyalai su zamto da a samu yawan mazinata, yawan mabarata, mata suna neman a ba su abinci su yi zina. Lamarin ya kai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To wannan hadarin da hukuma lallai su ne suke da matakin farko, duk da cewa lamarin ba ya ta'allaka ba ne ga gwamnati kawai. Mu kanmu idan mun bi na barawo, mu bi na mai kaya, mu bi na sawun mai kaya. Domin matsalar da ke faruwa shine hukuma ga irin nasu laifin, ta yadda kusan za ka yi cewa an manta da menene ya kai su yi. Sai ka ga a lokacin da gari ana kukan yunwa, sai ka ga an fi damuwa da gyaran titi, sai ga an fi damuwa da kawai gyara abubuwan ma da sai ga an fi da mutum ya gwammace gyara makabarta wai akan ya zo ya gyara yunwan da al'umma suke ciki. Yanzu ba a maganan karatu, karatu ya yi tsada, al'amuran sun lalace. In ma ka kai yaron ka makarantar gwamnatin ma, karatun ma ga yanda take. To yaya wanne ne a ciki? ‘Ya'yan wato talakawa sun watsar da karatu, ba ma different suka yi ba, kawai tamfarin suka yi, sun watsar da karatun, sun haƙura kawai. Sai da yanayin ya lalace, daga 20,000 an koma 100,000. Ya ji da haya, hayan ma ka gani in a ƙauye ne ma makarantar ka ga hayan an zuga kuɗi. To abin da zai ba mu abin takaici, sai ya zamto mu kanmu talakawan. Hadisin manzon Allah sallama da yake cewa kamata kunu yuwalla alaikum, yanda muka kasance haka muka samu shugabanni. Yanda ba ma tausayin kanmu, ba ma tausayin ƴan uwanmu, haka mu ma shugabannin suka zamto ba su tausayin mu. Domin Allah subhanahu wataala dama ya gaya mana cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa al'umma daga cikin halin da suka fada na tsanani har sai su ma sun ɗauko wa kansu gyara.
Duba irin kwanan nan gwamnati ta shirya za ta yi gyara, sai aka ce za a buɗe bodoji na kwana 150. Duk da cewa na rasa meye hikimar cewa za a buɗe bodoji amma na iyakan kwana 150. Shin shi wannan tsananin rayuwar da ake cikin iyakan kwana 150 ne zai zo dama ya tafi? Ko ko wani wato yanayi ne na damuna da in ya sauka an ƙare? To sai aka ce za a buɗe wato boda na kwana 150. Da aka ce za a buɗe boda na kwana 150, kawai abun ba kunya ba tsoron Allah, wai sai ga ƙungiyan 'yan kasuwa manoma sun yi kira na koke a jaridu daban-daban ba tare da suna jin kunya ba, wai su wannan za a samu ci baya, za a koma baya ne, ci gaban da aka samu zai lalace, abinci zai zo ya sauƙi. Haba 'yan uwa, haba 'yan uwa, ba mu ganin mu ne azzaliman kanmu? 'Yan uwanka suna nan suna kukan yunwa, kai kana nan kana murna, kana riƙe da abincin al'umma, kana damƙe da rayuwar wasu mutane suna nan, kana juya shi yadda kake so, 'ya'yanka suna cin banza, kai kuma baka tunanin 'ya'yan 'yan uwanka, baka tunanin 'ya'yan makwabtanka, baka tunanin 'ya'yan sauran al'umman musulmi, al'ummanka garin da kake ciki, garin da ya kamata ka ba da gudumawa. Mutum wani mai imani shine wanda zai so a ƙofar gidansa a taro ana wawa yana dariya wa mutane, wannan mai imani ne. Mugu kuma shine wanda yana nan zai ɓoye abincin a cikin gidansa, daga shi sai iyalansa, wannan abin bai dame shi ba. Mugu kenan, shi wannan bai dame sa ba, idan shi da iyalansa za su ci to kowa ma ya mutu. Mu kanmu muna da laifi fiye da gwamnati, ta yadda zai zamto ba ma tausayin junanmu. Duk wanda ya samu dama a ɗan takaitacciyar daman da ya samu to ne ma yake tsananta. Wani yana nan ya saya abinci ya aje, ya saya tun shinkafa na mudu ɗaya naira 700, amma kullum ya ƙi ya sayar, yana jiran sai ta kai yadda ba za a iya ci ba tukunna zai fito da shi a ce ta kai 3,000. Murna yake ji ta yi wannan tsadan. Wani yana nan ya sayi wake, wani yana nan ya sayi masara tun na 200 ko tun na 300, amma yana jiran sai ta kai 1,000, dan yanzu ma ta kai kusan 700. Wannan ba damuwansa ba ne, yana jiran ta kai kusan 1,000 ne kafin ya fito da shi. To shine a nan yana ganin ya ci riba. Abubuwan da ba a ihtikarin su shi yanzu aka mai da su hanyar yin arziki. Da ka zo ka ce yaya za a yi na samu wani hanyar arziki, za a ce maka je ka sayi abinci da yawa. Mun ga lokacin da aka dinga gina store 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 ba dan komai ba sai domin a tara abinci. Tun abinci na gona za a je a girbe gonan, a sayi kayan abinci a zo a dinga tarawa a ɓoye a ciki domin al'umma su fada cikin hali na kakanikai. Wannan a kowane irin yanayi ne, kowa kawai za ka soyo abu ga yanda ka soyo shi cikin sauƙi, amma kullum da ka ji ana tambaya yau nawa ne a kamfani, gwargwadon yadda aka ƙara a yau ɗin zai ƙara. Kai idan ma abin ya yi tsanani, mu duba irin yadda lamarin man fetur yake. Man fetur ɗin nan ga yanda kowa ya san man fetur yanda yake, amma abin mamaki man fetur mutum a garinsa ya je gidan man fetur ɗin cikin 'yan uwansa, cikin al'umman musulmi, ya sayo man fetur misali tun lita a ce na 600 ko kuma lita yana 400, ya zo da man fetur ɗin, sai ya ji labarin gobe an ƙara man fetur ko ana kishin kishin za a ƙara man fetur ɗin, kawai sai su kulle gidajen man fetur sai a bar shi shikenan. Lokacin da aka kukkulle, daga an kulle kai da kanka zaka zo neman man kake kawai, ba burin ka tsadansa ba, in 2,000 ne ma zaka je ka saya a bayan fage. To daga nan kuma sai su fara budewa ana sayarwa lokaci kaza lokaci kaza. Haramcin yayi muni, kowa yana neman ya danna ɗan uwansa. Tukunna an gama sai mu dawo mu ce gwamnati dole mu fara gyarawa da kanmu, domin babu yanda za mu yi mu fito mu ce muna neman gyara mu ba mu gyara ba. Manzo Allah sallallahu yana faɗin cewa Allah subhanahu wataala yana faɗin cewa man la yarham la yurham, duk wanda bai tausaya wa al'umma ba shi ma Allah subhanahu wataala ba zai tausaya masa ba. Irhamu man fis sama man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku tausaya ma wanda suke cikin ƙasa, wanda mulkinsa da buwayensa yake cikin sammai zai tausasa muku. Allah subhanahu wataala yana son tsakaninmu mu zamto muna tausasa wa junanmu, yana son mu samu ithari. Abinda aka yabi sahabbai da shi shine ithari. Sahabi yakan zaɓi ɗan uwansa ya ci ya sha ya kile, shi yana nan a kwanjami. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, akwai abin da ya yi na haɗa abota tsakanin muhajirun da lansar. Muhajirun su ne mutanen garin Makka, lansar su ne mutanen garin Madina.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula, su Lansarawa su ne suke da gidaje, suke da abinci a gidajensu, su suke da aure, su ne suke da gonaki, su ne suke da arziki na kasuwanci. Domin muhajirawa sun ƙaurato ne, sun bar garinsu, su kawai sun zamto kaman wato laji'in ne, suna neman mafaka ne. Saka mutum mai arziki ne amma ya baro garinsa ba shi da komai. To shugaba sallallahu alaihi wasallam abin da ya fara yi, sai ya ce bari ya kulla mu'akhat tsakaninsu. Wanda aka ɗaura masa abota, Annabi zai ce wane kai abokinka wane ne, wane abokinka wane ne. Hikimar da suka fara yi, sai suka nuna zaɓin Allah da Annabi da zaɓin abokansu akan zaɓin son zuciyansu. Mutum zai shiga da abokinsa muhajir cikin gida, ya ce a kira matansa, ya ce wa'innan mata na ne guda biyu, duk wacce ka ta maka to ina neman ka nuna ta, idan mun fita ka gaya min. Ya ɗauko abincin gidansa ya ce ka raba mana, ka ɗau ɗaya ni ɗau ɗaya. Zai duka haka suka dinga yi, suka ba wa muhajirun mazauni, suka taimake su da abin da suke da shi. Dalilin wannan ne musulunci ta kai inda ta kai. Amma ina musulunci a yanzu? Ina taimakon juna yake a yanzu? Ina insaniya? Ina humanity? Shikenan mun tsaya abubuwan da turawa ma suke mu ba ma iya yi. Abin da Bayahudi wanda an san shi azzalimi ne zai iya yi dan mummuna manufansa, amma kai da kake da awon musuluncin ka gagara yi. Garinka ne ka gina man fetur, garinka ne ka gina station na man fetur, garinka ne ka kawo kayan abinci, garinka ne, amma kana neman kai ka tatsa hanjin wanda suke garin, sai in sun mutu suna wayyo Allah na, wayyo Allah na, a zo ana gaishe ka ana ce sannu ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Kai burinka kenan, baka da burin sauƙi al'umma. Wannan halin da muka jefa kanmu hali ne wanda wallahi babu yanda za a yi Allah ya turo mana wani mala'ika daga sama ya sauko ya gyara mana. Kamar yadda Kiristoci suke cewa ba Jesus ba ne dai faɗo ya gyara mana, mu ne za mu fara gyara kanmu. Idan mun gyara kanmu, Allah subhanahu wataala sai ya taimake mu. Amma daga lokacin da muka ga shugabanninmu suna irin wannan halin, to halaka ya zo mana. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. Daga lokacin da lamarin mu ya zamto babu gyara, to Allah subhanahu wataala zai bar mu da mu da kanmu al'umma mu dinga kuka wayyo Allah, Allah kuma ba zai ji ba. Manzon Allah sallallahu ya ce dukkanin wani shugaba manzo, Allah bai taɓa turo manzo ba sai ya haɗa masa bidanatan, wato abokan sirri guda biyu, wazirai guda biyu, ministoci guda biyu, SA guda biyu, wanda za su na bashi shawari. Kuma a cikin su manzon Allah ce akwai na sharri, akwai na alkhairi. Idan har mutum yayi amfani da bidana na alkhairi, sai kaga ya samu alkhairi. Shi yasa manzo Allah ce in Allah yana so ya taimaki shugaba, yakan bashi waziri ne na gaskiya mai umurtansa da gaskiya. Idan yana son kuma ya halaka shugaba da al'ummansa, sai ya aje masa Hamana, kamar yadda aje wa Fir'auna Hamana, ya dinga bashi munanan umarni kuma yana taimakon sa akan sharri din, sai ya zama al'umma ta halaka. Yau kuma ga halin da muke ciki. Duk da wannan tsanani na shugabanninmu, kamar sun manta da halin da muke ciki, wanda ya kamata ministocinmu da sanatocinmu da gwamnoni su yi zama su ga irin yanayin da ake ciki. Musamman mu arewa, mu muka fi kowa shiga wannan tashin hankalin. Yanayin da ta kai ga arewa babu zaman lafiya, duk da alhamdulillah an yi ƙoƙari a wasu yankoki daban-daban. Muna murnan haka, musamman yadda shi shugaban ƙasa ya ƙoƙari ya ba wa jami'an tsaro ga baki ɗaya 'yan arewa. Amma yana da kyau a ce su 'yan arewan da suke da kula da irin wannan lamari su buɗe hannayensu da tunaninsu, hannayensu ta hanyar mika taimako na tsaro kamar yadda suka saba a wasu wajaje, su ƙara ƙoƙari domin ya ƙara bajewa ta ko ta ina. Sannan su buɗe tunaninsu wajen cewa wannan yankin yankinsu ne, su ƙara sa yankin gaba, su haɗa kai don ƙara samar mana da zaman lafiya. Lokacin da Lagos take kukan cewa hannun jarin su ya sauka, mu fa arewa ba fa muna maganan hannun jari ba ne, muna maganan ba ma iya bacci a gidajenmu ne. Mu duba irin yankin Zamfara, yankin Sokoto, yankin Katsina. Duk da cewa alhamdulillah wasu yankunan da ba a noma yanzu bana mun ji labarin cewa ana noma. Wasu yankunan da ba a zama, ba a cin kasuwa, yanzu mun ji labarin cewa ana cin kasuwa. To amma menene babban haɗarin mu a arewa? Mu babban bala'in da ke fuskantar mu shine insecurity, rashin zaman lafiya, rashin tsaro. Wannan rashin tsaron shine kullum mafarkin mu. Idan aka zo aka ce North East, wato North East shine irin mu yankin mu kenan. Zaka ga North East gabaki ɗaya bala'in sai a ce maka Boko Haram, wanda har yanzu an ki a ce ya ƙare. Idan abu ya kwanta sai ka ce an kai hari ta waje kaza. Idan an ce maka North West, North sai ka ji an ce bala'insa da yawa yankinsa abin da ya mamaye bandit. Duk yanda ka je a arewa za ka ga akwai ko a ce crisis ko kaza kaza kaza, duk da alhamdulillah wasu abubuwa an samu sauƙi. To amma abin da ke faruwa a nan shine, yau ga wata sabuwar al'amari sunanta zanga-zanga wanda za a yi na kwana guda 10. Wannan zanga-zangan muna jin labarin cewa za a fara shi 1st August ko? August da a fara na kwana 10. Da a fara wannan zanga-zanga, zanga-zangar lumana. To abin da nake so na kira a nan kira ne da yawa. Ya yi lokaci ya kamata a ce malamai su ji tsoron Allah, su daina sa bakinsu akan abin da sun san son zuciya ne. Don ni dai ba malamin da zai kalle ne ce min zanga-zanga haramun ne, kuma babu wani al'umma da zan kalla in ce musu zanga-zanga haramun ne, domin babu aya ko hadisi da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zanga-zanga haramun ne, ko alqur'ani ya ce zanga-zanga haramun ne. Domin lokaci ya yi da al'umma da su iya yin fito na fito da malamai akan haƙƙinsu. Kuma idan malamai suka dage wajen son ransu su juyar da shi ya zamto addinin musulunci, za su na sa mutane faɗa da musulunci ba tare da kuma suna faɗa da musuluncin ba ne ba. Wannan ya kamata a ce malamai su tsoron Allah. Idan kana da wani mulahaza da kake so kai sauran al'umma, to ka tsame musulunci ka kawo abin da yake akwai. A irin wannan yanayin, hakika zanga-zanga abu ne wanda duk ɗan ƙasa mai ‘yanci, ƙasa ta halatta wa mutum ya fito ya zanga-zanga. Ta halatta yi zanga-zanga, amma zanga-zangar lumana. Amma ni ko ina da wasu abubuwa guda biyu, hasashe guda biyu da nake shine wannan zanga-zangar lumanar ɗin ba ina magana haramun ba ne a musulunci, a'a. Ni dama a tuntuni fahimta ta da yawa wanda suka ce zanga-zanga haramun ne sun yi ne domin shi'a kawai, don ƙiyayya ga shi'a, lokacin da ake tsananin ƙiyayya ga shi'a da neman su ga kawai ko yaya ne a ce abin da suke haramun ne, suka fito suka ce zanga-zanga haramun ne. Amma idan ban manta ba, zanga-zanga a baya a lokacin Jonathan, lokacin shi'a ba su fito da wannan zanga-zanga mai tsanani ba, malamai ba su fito sun tabbatar da cewa wannan haramun ba ne. Sai a lokacin Buhari, lokacin da ya zamto shi'a sun fito har an harbe su, sai ya zamto tsananin siyasar zanga-zanga sai ta fito a cewa haramun ne da sunan musulunci. To wannan kuma kuskure ne, ya zamto za ka yi hukunci a nan daban a can daban. Amma irin wannan lokacin zanga-zangan mu sa ido mu gani. Arewa kullum abin da muke kuka shine insecurity, tsaro. Babu tsaro, babu tsaro. Idan aka ce za a yi zanga-zanga na kwana 10, mu ne muke cikin yanayi na yunwa, na rashin kayan abinci. A wannan yanayin idan aka ce an fito zanga-zangan kwana 10, da yawa muna da yakinin kaso 50 cikinmu ba su da abincin yini ɗaya sai sun fita sun nema. To a wayannan kwanaki 10 kana tunanin a ina su nemi abinci? Da su nemi abinci ne a shagugunan mutane da kuma wajajen da aka samu dama a fada gidajen mutane. Matukan kuma aka ce zanga-zangan ya dakatar da dukkanin tsaron ƙasa, zai zamto babu inda mutum zai je shi ya kawo kansa tsaro. Idan aka wai matasa suka taru za su shigo a gida su yi ɓarna ma wannan gidan, in fyaɗe ne ma za a iya yawaita. Komai da ka sani za a iya yi na rashin tsaro, domin mun ga irin abubuwan da ya faru a wasu ƙasashe, kamar irin abin da yake faru a Tanzania. Mun gani daga irin wannan ƙananan zanga-zanga, idan abin Allah bai shigo da taimako cikinsa ba, sai ka ga irin abin da ya faru a ƙasan Sudan. Daga ɗan ƙanƙanin zanga-zanga akan biredi, yau mulkin ƙasan ta ƙwace gabaki ɗaya. Idan muka duba game da lamarin zanga-zanga, mu arewa menene riban mu a ciki? Abubuwan da aka kirgo guda 12 nan suna da muhimmanci. Na farko, maganan fuel subsidy. Na biyu, maganan boda, maganan cewa lallai a buɗe wato boda, wannan abu ne mai muhimmanci. Maganan cewa subsidy, wato subsidy na man fetur a saka shi, wannan abu ne mai muhimmanci. Maganan tsananin karatun makaranta, wannan abu ne mai muhimmanci. Maganan ga sunan ga sunan, dukkan abubuwa ne wanda suna da muhimmanci. Amma mu mafificin muhimmancin abin da muka fi damuwa da shi shine tsaro, baya ma cikin abin zanga-zanga. Ya kamata mu sa lura mu gani su wa'innan ƙungiyoyi ɗin wanda suke wato civil wato tsarirrika na wato innan community da suka kirkiro wannan abubuwan, shin sun yi ne domin mu mu amfana ko sun yi ne domin wani manufansu? Shekara nawa ake shiga garuruwanmu ake kashe gari guda a tada su, amma wannan garin gabaki ɗaya tsit ba a taɓa fito aka ce ai zanga-zanga dan wannan abin ba. Shekara nawa? Mun san labarin abin da ya faru a EndSARS.
Lokacin Buhari, 'yan SARS ɗin nan, mu dai ba mu san abin sosai ba, amma Allah ya sani ba ma goyon bayan zalunci. To amma idan har za a iya yi a lokacin, to me ya hana mu a wannan lokacin a ce an yi wani abu me kama da irin wannan, yanda ake tada garuruwanmu, yanda ake kashe al'ummanmu, yanda ake abubuwa daban-daban wanda ya kai a ce an fito a yi masa zanga-zanga, amma duka an yi shiru ba a yi wannan zanga-zangan ba. To lallai ba tare da ni ina kiran ga al'umma cewa kar kowa ya fito zanga-zanga ko kuma haramun ba ne, ni bana tare da masu cewa haramun ne, amma yana da kyau mu sake yin tunani. Duk abin da zaka shiga ka san ina ne ƙarshen abin da kai kake so ka shiga. Shin idan mun shiga wannan tafiyar zanga-zanga da ake cewa a fito a yi na kwana 10, menene mu return ɗinmu? Shin arewa mu menene jadawalin mu a cikin wannan al'amarin? Shin za mu fito ne mu ta zanga-zanga akan cewa tattalin arziki, alhalin mu muna maganan ma mu rayu ma tukunna, ba mu san yadda za mu yi mu rayu ba tukunna? Shin wannan zanga-zangan zai taimaka wajen ƙarfafa security mu, ko zanga-zangan nan zai ƙarfafa ne wajen ruguje security da shi muke kuka yanzu? Wannan zanga-zangan zai ƙarfafa tattalin arzikinmu da yake nan mai rauni, ko wannan zanga-zangan zai ƙara collapsing ɗin ya kwantar da tattalin arzikinmu? Shin wannan zanga-zangan da muke cewa za mu fito mu yi zai ba da dama wajen ci gaban nomanmu da kiwon lafiyanmu da muke ganin mun rasa, ko wannan zanga-zangan zai taimaka? Ni abin da nake faɗi shine mu saka tunani, mu saka hankali, duk abin da za mu yi mu koma mu duba menene makomansa. Kada mu bari wasu wa'inda ba mu san su ba su yi amfani da mu, su zamto kuma sun cimma manufan su a lokacin da mu kuma za su ban mu a cikin rawaya, wanda ƙarshe mu ne za mu sake faɗa a cikin wannan haɗarin. Alal haƙiƙa Allah ya sani musulunci bai haramta zanga-zanga ba, musulunci ya ba mu kowa dama ya nemi haƙƙinsa, amma musulunci ya tsara hanyoyin mafita wanda su ne mu muke kai. Kamar yadda mu ba mu yi kira ba, ba za a gama a cikin layi ba, amma ga hanyoyi ga duk wanda shi ma bai gamsu da ya fito ga wannan zanga-zangan ba, ko kuma ya gamsu ma da ya je zanga-zangan, ga duk wanda yake neman mafita al'ummansa, to ga hanyoyi kusan guda biyar ko guda huɗu wanda musulunci ya bayar a duk lokacin da fitina ya kama ka, to ga hanyar mafita. Mafita na farko shine tuba, domin zunubi ya yi yawa a ƙasa. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allah subhanahu wataala ya ce zunubi ya yawaita a doron ƙasa. Ana yawaita maganan maɗigo, ana yawaita maganan zina, ana yawaita maganan luwaɗi, ana yawaita maganan caca, arziki da ake nema ba a neman tantance shi, sannan mai ƙarfi ana danne shi, sannan al'umma wanda ba shi da taimako, wanda ba shi da gata, an zalunce shi, an cuce shi. To abin da muke so mu gani a nan, kowa a cikin kafin wayannan mu sa kwana 10, kowa ya yi wa kansa alkawari a wayannan kwana 10 zai yi iya ƙoƙari bai saba ma Allah ba. Za ka yi iya ƙoƙari ka cika haƙƙin Allah, yin salloli akan lokaci, rashin zaluntan wanda kake zalunta, mai da haƙƙin wanda ka cuta. Ina da al'ummar mu su gwada wannan na kwana 10, wallahi sai Allah ya kawo mana mafita. To abu na farko da za mu yi mu sa wa ranmu shine tuba. Kuma ko da wasu su ba su yi ba, kai ka sa wa ranka zaka tuba, zaka ga sakamakon wannan al'amarin. Abu na biyu, domin shi tuba yana nufin cewa idan kai azzalimi ne ka daina zalunci, idan kai macuci ne ka daina cuta. Domin mun san wa shuruɗut taubati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila zambin fi ma baqi alaihi min umrihi wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha. To wannan abubuwa guda uku ko kuma guda huɗu, akwai raddul mazalim. Wannan abubuwa guda uku su ne sharuɗan tuba. Na farko shine annadamu ala ma fata, kowa yi nadaman abin da yake aikata na saban Allah ya daina yin shi. Na biyu kuma yayi niyyan ba zai sake aikata wannan zunubin ba. Sannan bayan wannan mutum ya bar zunubin kwata-kwata. Na huɗu shine idan har kai ɓarawo ne, ka ɗauki kayan gwamnati ka mayar, in kayan al'umma ka ɗauka ka mayar, in ka zalunci makwabcinka ne ka je ka bashi haƙuri, in wani mai rauni ne ka cuta ka bashi haƙuri, in annamimanci kai ka je ka wurin suna zaune sai su ga Allah ya gyara. Domin nan dan Allah yana gaya mana cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai gyara al'umma ba har sai su al'umman sun gyara abin da ke ransu. To ashe idan da za mu gyara dukkanin mu take, Allah zai canza shugabannin mu. Duk wanda yake nufin cutar mu, in ma ya mutu, In ba zai gyara ba, in ma kuma Allah ya shirye shi in Allah yana son sa, mu Allah ya tausaya mana. Wannan shine abu na farko, shine tuba. Abu na biyu shine yin addu'a, shine addu'a. Mu tsaya da yawaita yin addu'a. Allah ka zaunar da kasan mu lafiya, Allah ka shiri shugabanninmu, Allah ka gyara wanda suke riƙe da al'amarinmu. Domin hakika idan muka yi mummunan addu'a wa shugabanni, to mu ma fa wannan mummunan addu'an za ta ci mu. Abin da yasa za ta ci mu, addu'a ce wacce ƙarshen ta za ta juyo kanmu. In ka ce Allah ya tsine ma shugabanka, to shugaban nan idan bai ji tausayin ka ba, ka sani ka kaɗi zai ta rashin mutunci, kuma kana kallon sa ba inda ka iya da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man wulli amr ummati a auka ma qala sallama, wato yana cewa wanda Allah subhanahu wataala ya jibintar da shi al'amarin wato al'umma na bai tausaya musu ba, Allah ko kuma fashakka alaihim fashkuk alaihi, wanda ya tsananta musu Allah ka tsananta masa, wanda kuma ya tausasa musu Allah ka tausasa masa. To wannan al'umma na biyu shine addu'a. Addu'an nan ko ka yi wa al'umma ko ka yi wa iyalanka. Abin da dan samu ma'aikacin da taimake ni kan aiki. A wani ruwayan an ce hannunta har ya kumbura sai da aiki da take yi na tankaɗe da shauransu. To ina son ka bani ko da a cikin baiwa daga cikin baiwoyinka domin in samu na aiki, in samu na huta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa ‘yarsa Sayyiduna Fadima wani addu'a wanda duk wanda ya tsaya yi a duk tsananin da ake ciki, wallahi abinci a gidanka ba za a rasa ba. Duk tsananin da ake ciki, ‘ya'yanka ba za su lalace ba. Kowane irin society ka shiga, to fitina ba zai same ka ba. Za ka rayu lafiya, ka koma ga Allah lafiya, ‘ya'yanka za su zauna lafiya, su koma lafiya. Sannan in duk duniya za a taru a ce ba za ka kwanta lafiya ba, za ka kwanta lafiya ka tashi lafiya. Wannan addu'an shine manzon Allah ya ga sai tuna Fadima alaiha salam lokacin da ta koka masa, take ganin tsananin rayuwa da kunci ya dame ta, annabi ya kamata ka bani yan aiki bai wadda za ta taimake ni tana taya ni. Manzo Allah ce ya sai tuna Fadima, ba zan gaya miki wani addu'a wanda idan kin yi shi duk wannan bukatun Allah zai ɗauke miki shi ba? Sai tuna Fadima alaiha salam ta ce na'am ya Rasulullah. Manzo Allah ce to kina karanta wannan addu'an da safe idan kin tashi, haka da yamma idan rana ya kusa faɗi ki karanta wannan addu'an. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Ya hayyu ya qayyumu aslih bi rahmatika astaghis aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Wannan addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa sayyiduna Fadima. To yana cikin addu'an da ya kamata a wannan lokacin yawaita karanta shi, ya hayyu ya qayyumu aslih li sha'ani bi rahmatika astaghisu aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata aynin. Wannan yana cikin addu'a da a wannan zamanin za mu yawaita yi, da irin faɗin Allah subhanahu wataala, rabbana atina fid dunya hasana, ƙarshen ayan ula'ika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. To ashe abu na biyu da musulmi ya kamata ya tsaya a wannan lokacin da al'umma baki ɗaya ma ya kamata ta fuskanta shine yawan addu'a. Abu na uku wanda za mu fuskanta shine bayan yin tuba, bayan addu'a, to kowa sai ya saka gaskiya da amana, gaskiya da amana, gaskiya da amana. To wannan idan muka saka gaskiya da amana, za mu na tantancewa tun daga cikin zaɓen shugabanni, za mu na tantancewa na rashin son zuciya da kabilanci da kalan yanki da addini da shauransu, sai ga an samu adalci, kuma adalci zai yawa a doron ƙasa. To na ƙarshe shine idan da wani dabara da za a yi ya zamto an yi wannan ba a samu sauyi ba, to sai a bi wannan dabaran, la'alla addu'an ne zai kawo wannan dabaran. Muna fatan Allah zaunar da Najeriya lafiya. Shugabanninmu muna kira gare ku, musamman wato shugaban ƙasa kai tsaye a matakin farko, sannan a mataki na biyu muna kira ga gwamnoni, a mataki na uku muna kira ga ministoci baki ɗaya, a mataki na huɗu muna kira ga dukkanin wato sanatoci baki ɗaya, a mataki na biyar muna kira ga dukkanin 'yan majalisu da kuma dukkanin wanda yake riƙe da wani mukami, musamman hafsoshin tsaro namu baki ɗaya. Lallai a irin wannan al'amari a kula, matukan lamarin nan ya zamto la mahalata, al'umma sun kai bangon da ba wanda zai iya dawo da su. Gwamnati ita take da ikon ta dakatar da irin wannan al'amarin ta hanya guda ɗaya.
Hanya na farko shine ta nuna wa al'umma ba yaudaran su take yi ba. Ya zamto an nuno sauƙi ɗin akan wannan al'amarin. Amma yawan kiranye-kiranye, wannan ya fito ce kar ai kaza, wannan dukka baya abin da zai canza. Domin kowa yana jin bulalar abin da ake yin nan shi kaɗansa a jikinsa. An kai bangon da talaka ba ma zai fahimci shawari ba, balle ya fahimci mai tsawa. To yana da kyau gwamnati tun wuri ta ɗauki matakin gaggawa, emergency, wanda zai zamto an tallafo rayuwar al'umma tun kan a faɗa halin da shi ake tsoro. Ya zama kuma jami'an tsaro sun kula wajen kare haƙƙin al'umma da haƙƙin rayukansu. Ya zama kuma gwamnati ta shirya al'umma hanyar sassauta rayuwa. Man fetur a yi ƙoƙari a rage tsananinsa. Ya zamto kuma ya yalwaci al'umma, ba a ce man fetur 300 a gidan NNPC ba, amma kuma sauran gidajen mai kowa ya sayar yadda ya ga dama. NNPC kullum sai a kulle ta, a gari bai fi a samu guda biyu ko uku ba. Guda biyu ko uku kuma sai rana ɗaya na awa ɗaya a buɗe a bayar a kashe. To kaga wannan ita gwamnati da gangan take creating problem kenan in ya zama tana sana ake irin wannan abin. Ya zama abinci a wadata al'umma, adequate abinci, taki a saukar da tsananin tsadansa, ya zamto komai ya yi sauƙi. Gwamnati na da ikon ta yi haka. Idan dai zaka ce triliyan kaza an cire na kaza, biliyan kaza an cire na kaza, biliyan kaza kawai dan lafiyar mutum ɗaya, biliyan kaza, haka za a zo a matakin gwamnoni, matakin shugaban ƙasa, matakin, amma al'umma suna nan suna mutuwa an sa ido. To hakika gwamnati ta yi ƙoƙari ta dakatar da wannan abun ta hanyar sassauta wa talakawa da sauƙin rayuwa, ya zamto tun yanzu a ga sauƙin al'amari. To wannan na sani cewa shine hanya mafi ƙarfi da zai dakatar da dukkanin wani irin tashin hankali ko tashin tashina na al'umma musulmi baki ɗaya. Muna yin al'umma wa al'umma baki ɗaya addu'a. Mu ga baki ɗayan mu mun san halin da ake ciki, kuma muna kira ga duk wanda ya cancanta ya yi abin da ya kamata, ba tare da sukan gwamnati ba, ba tare da kuma sukan wanda suke wato adawa da gwamnati ba. Fatan mu a haɗu tare a tafi tare. Mu talakawa duk abin da ya faru kanmu zai dawo. To mu yi ƙoƙari mu yi aiki wanda zai zamto mu yi aiki da hankali, mu yi aiki da namba sabin na kwakwalwar mu, mu kuma yi tsaya da addu'a wajen roƙon Allah subhanahu wataala, shi kaɗai ne zai canza mana. Duk yadda muka yi ƙoƙari wajen neman juyin juya hali, in ma ta ɓare baki ɗaya ta kifo kanmu, in ma kuma mu tura ta ƙara yin sama ta tsallake mu. To wannan shine abin da muke tsoro baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci kenan, wato a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, a yayin da ya fito ya yi magantu, ya yi tsokaci a game da halin da ake ciki na matsin rayuwa a Najeriya da kuma shirin zanga-zanga da ake ƙoƙarin yi a Najeriya nan da wasu kwanaki masu zuwa. An ji yacce Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya buɗe bayani, ya yi magana da babban murya akan halin ko in kula da shugabanni a Najeriya suka yi ga talakawan Najeriya, wanda ta kai ga an shiga wannan mawuyacin hali. Allah Ubangiji ya kawo Najeriya ɗauki, ya kawo talakawan Najeriya ɗauki a game da wannan hali da ake ciki na matsin rayuwa. Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana, ya kawo mana wadata da lafiya da zama lafiya a ƙasar mu Najeriya da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.